Yi subscribing YouTube channel ɗinmu don samun sababbin ayyukanmu.
Aikin da ka saba rabbi na roƙa kai ka kara daɗi. Mama na salati tun mugun farkon mafaɗi. Ni ke da zama wai shi wanzanin da waɗi. Tunda ina da batuna na san komai zana iya. Ya kaci mai da jirgi mai ɗaukar ajiya. Ya ce wuce jani ina kwana kai na gajiya. Barhama na zo nufin karo na karkan gariya. In kalka mina ina san ba ni ba gajiya. Ya suka ce.
A cikin wannan taro da muka saba yi shekara a cikin alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Maulana Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Alfati. Abin da ya tara mu a nan gurin majalisi ne, amma ganin cewa mun zo an ba mu takaitaccen lokaci mai ɗan yi bayani kaɗan kan sha'irai. Abin da ya rage mana a Maiduguri guda ɗaya ne, haɗin kai. Amma Maiduguri mun zama tunjim a gurin sha'irai.
Kowane sha'iri tun da muka zo nan gurin, duk wanda ya hau za ga basirarsa kamar ta fita ɗan uwansa gudu. To babu state ɗin da aka samu suna da wannan abu kun ba Borno ba, amma kuma kullum mu ne a baya a gurin sha'irai. Saboda haka sha'iran mu, mu dage, mu haɗa kai, mu taimaki junanmu, mu taimaki garinmu. Rashin haɗin kai ba muna cutar kanmu da kanmu ba ne, muna cutar garinmu ne. Yanzu a lissafe, daga lokacin da aka fara waƙa, lokacin Salu Baradi zuwa wannan lokaci da muke ciki, baka isa kawo sha'iri guda ɗaya da aka taɓa bashi umra ba saboda ya yi kasida. Amma ka wuce Damaturu, daga Potiskum ka tafi Kuci da sauran state, duka suna da wannan alfarma. Saboda haka da Allah mu haɗa kanmu, Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana na gaba, na gaba, na can gaba da wancan gaban mu ta gani daga nan har zuwa shekara 100. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Assalamu alaikum.